Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Dan Allah dakata, ka yi haƙuri, kar mutanen unguwa su ɗauke da mummunan fassara.
To menene idan mutanen anguwa sun ganni da ke? Ai ba wani abu mara kyau na ce zan yi da ke ba. Ya kamata ki tsaya dan Allah, ki tsaya ki ji, ki tsaya ki saurare ni dan Allah.
To na baka minti 1.
Yawa, to shikenan, a cikin minti 1 ni ko zan isar da saƙona. Kallo ɗaya na miki taxi na ji kin burge zuciyata, sai na ga ya kamata a ce mun haɗa wata halaka, wani dangantaka mai ƙarfi tsakanina da ke. Shikenan, ba wani abu, in san ki, in san sunanki, in san adireshin gidanku, shikenan.
Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu ina da uzuri, ka bari sai na dawo.
A bayar Allah, yaya sunanki?
Lafiya dai? Suna na Humaira, wa kake nema?
Ba wani dai nake nema ba dai. Wata baiwar Allah ce na biyo ta nan, sai na ga ta shiga gidan can. Ina ta yi mata magana ta tsaya ma ta saurare ni. Ta ƙi. Na zo mata ne da magana na soyayya, ita kuma ta ƙi amincewa da ni. Sai kuma Allah ya sa ga kinan kin fito ki kuma.
Ba haka bane ba. Ba ta walakanta ka bane ba. An riga an mata miji kuma aurenta ya kusa. To shi yasa ba ta kula kowa.
Shin in ce dai ba a ɗaura auren ba, mahaifinku yana ciki?
Allah sarki. Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa tun ba yanzu ba.
Ita mahaifiyarku tana nan kenan, yi min sallama da ita. Sai in yi mata ta'aziyya.
To shikenan. Ba matsala, bari in je.
To, na gode.
Aminat, abin da ke yi bai kamata ba. Bai kamace ki ba a matsayinki na ƴa mace. Ki ringa wulaƙanta ɗan adam.
Gaskiya bai kamata ka jefe da wannan kalamin na rashin sanin darajar ɗan adam ba. Amma ka yi haƙuri, ina so ka bani lokaci. Insha Allahu in na kammala abin da nake yi zan sanar da kai ta waya.
To kai ko ke fa sai yanzu na ji daɗi. Amma da yanda nake ta bituwa ina ta yi na kai kawo na kai kawo, sai ga kamar ke baki amince da ni ba ne. To amma haka na ji daɗi wannan magana. Ina jira.
Ban san rayuwa akwai daɗi ba sai da kan shigo rayuwata. Ban san ya aka yi kika iya tsatsara zance haka ba.
Ta ake ka koya mu.
Ba wani na koya miki, ni da haka na ganki da surutunki.
Kai ka koya min mana. Yau da gobe da kake zuwa wajena, ai dole in koya.
Haka ne. To tunda da kin ce ni na koya miki, zan iya cewa haka ne, duk da ba wani daɗewa ne ina zuwa ba, amma za ki faɗa haka.
Haka ce.
To yanzu kin ga mu bar wannan zancen, mu ɗauko wata wani baban kawai zai fi ko?
Kuma haka ne.
Yawwa, kin ga abin da yake bala'in burge ni da ke? To idan kika yi kwalliya ko kika saka jambaki ko kika bi shi da baƙin nan, me sunan shi?
Ban ga ki ba Fatima ta, wai ina kike ne? Autar mata.
Assalamu alaikum. Yalla bai, wata waƙa ne ji. Kai kai ta ne?
Eh, waƙa ta ce, ni na yi ta.
Wallahi waƙa ta yi daɗi sosai. To da Allah bai zai hana ka tura mu?
Ba matsala.
Ah, to ai wallahi waƙa ce na ji ta da sunan matata.
Ai mun yi waƙa muna son ce ana son ta, saboda ka san mu waƙa farin jinin al'umma, in al'umma suka ce suna yin mutu shine riban mu.
Gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Waƙar sunan matata ne da shi. Da kowa?
Allahu akbar. Ba matsala, da kowa in tura ba.
Gashi. Saboda na tabbatar da cewa idan ta ji ta za ta ji daɗin ta.
Buɗe wannan ɗaya flash ko zanda ɗin.
Okay, to wani to. Eh, kuma za ka haɗa min da number wayarka ko da za ta buƙaci ɗan a neme ka?
Ɗan baɗi na?
Eh.
To shikenan, ba matsala.
Yawa. Ok, shine Abdul?
Ƙwarai kuwa. Ya shigo?
Yana da zuwa.
Shikenan, ba matsala. Ba matsala.
Ce shi ma ɗin ya zo yau. Ai na so da mun haɗu da shi saboda in ga ya yake.
Ah, yaya kuwa yake? Yanda kowa yake haka yake. Saboda duk wanda Allah ya ba wa arziki, to ya kamata ya taimaka wa wanda ba shi da shi.
Ai wato ni ina godiyan Allah da Allah ya sa ke ce zan aura. Saboda an ce ka nemi aboki wanda zai iya dafa maka kai ma.
Aboki? Aboki fa kace?
Kwarai da gaske, ai akwai abokin da ya fi mata ai.
Ba haka na so ba.
Ah, to yo, to akwai abokin da ya fi matarka ne? Ai babu abokin da ya fi matarka ai.
Hakika ni ne dace samun namiji gwarzo irinka.
Idan kina yabona sai in ji ƙarfi, in ji daɗi, ko sai in ga kawai kamar wani sarki ne ko wani wannan. Amma abin da nake so in tabbatar miki da shi shine ni fa akan abin da nake so wallahi ba abin da ba zan iya aikata musamman da in burge shi ba.
Ko? To na gode, Allah saka da alheri.
Wallahi ko ba wani matsala. Wai baki ƙarasa ban labarin wannan saurayin naki Musa ba. Amma kin biya bashi?
Tab, ai dan naci ne in ga ka yayi bibiya, yayi bibiya, ya gaji. Kullun ya zo yau ya zo gobe, ya haƙura.
Ai wanda da baki biya ba.
Kai, Allah manta da shi, ai ni in ga maka kai kaɗai ne a cikin zuciyata, Allah kuwa.
Allah.
A'a. Salamu alaikum.
Ka dawo?
Na dawo, ya na ganki a waje.
Wallahi
Zafi ba wuta ne?
Ni wallahi.
Kwana biyu a yan wuta suna dan ba matsalar wuta kuma baki ta da jal ba.
Wallahi na gaji.
To albishirin
Almajirin da yake ta goma.
fari ko ja?
Fari ƙal.
Ba. Ina zuwa, ina zuwa. Yaya?
Wow!
To ya isa.
Ai, amma waƙan nan ta yi daɗi. Waye waƙan nan?
Wani abokina ne babban mawaƙin gani. Kin ji yadda yake faɗa sunanki kamar ya san ki ko?
Ko dai ka faɗa mishi sunana.
Ina ma shi ya san ki, bai ma san ina da aure ba. Ya ma daɗewa ya garin yau rana ɗaya kawai muka haɗu da shi a wajen kawo shi.
A'a, to wannan waye abokin naka da ban san shi ba?
Shine na gaya miki ai bai san ki ba saboda ba mazaunin garin nan ba ne.
To tura mun tunda na ji waƙa ta yi min daɗi.
Bai kamata in tura miki ba. Sai da tsaya mana, sai dai in kira shi a waya, idan ya ce in tura miki sai in tura miki. Amma ba zan ji abin nan ba.
Na yadda. Kira shi mu gaisa na yadda.
Yawwa. Ka san fa su celebrity sai ka ta kiran sa a waya su ki ɗauka, duniya ta samu. Hello? Malam Abdul? Ina gajiya? Wallahi lafiya lau wallahi. A hanna isa gani ga mutuniyar ma ta ji waƙa ta rude? A ƙwarai ma kuwa. Eh to gata gata za ku yi magana, gata ku gaisa. Yawa gashi gashi.
Hello? Ina yini? Ya kake? Wallahi na ji waƙa ta yi daɗi sosai da sosai. Allah ya taimaka, na gode. Ok, tam gashi.
Ko kawo. Malam Abdul. Eh a sai mun sake haɗuwa eh. A ba komai. To shi kenan. Yaya kika ji waƙa? To yaya?
To ka tura mu.
A to ai bai ce in tura miki ba.
Don Allah ka tura. Ba za ka tura ba?
Gaskiya ba ruwa na sai kin bani cin hanci.
Kan baka tambaye shi ba ni wallahi ba.
To bari zan gani.
Wani abu. Yau saura kwana 10 a ɗaura wa mutumiyar ka aure da ita da Idris, da fatan dai kana nan za a yi wannan bikin.
Amma ko ban ji daɗin wannan maganan ba. Ta ya za a yi bikin ya rage har sauran kwana 10 amma ba a sanar da ni ba? Ni da nake shawaran cewa idan aka tashi yin bikin nata za a haɗa da namu gaba ɗaya a yi a wuce wurin?
Gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba.
To daga ke ne abin ko kuma a'a daga Hajiya ce?
Daga wajen Hajiya ne. Wannan ma da ƙaƙa za a yi.
A to in dai haka ne, yi min magana da Hajiya.
Kin san me yake burge ni da ke?
A'a.
Wallahi idan kina tsatsara kalamai, to yanzu ban sani ba ko idan muka yi aure haka za ki dinga tsatsara min kalamai.
Sosai ma kuwa.
Kin san an ce fa sai ki jin za a yi aure sai a ce mutum ya ta haƙuri, sai ya rasa haƙurin me yake sai ya yi auren.
Gaskiya.
To yanzu dai ba wannan ba. Kin ga ni ina da sha'awa tunda a wancan auren ba a yi dina ba, a yi dina.
Gaskiya ne.
Za a yi reception, za a yi sandport.
Mhm.
Abu uku nan nake so a yi, ke kuma ki fa.
Mhm.
Babu damuwa, duk abin da ka ce ai kai ne miji.
Allah.
Ai kai ne miji.
Na da take ma za ki mentioning wa'yansu abubuwa da kike so kamar ku da san irin su Hausa da sauransu.
Ai kai ne mijin, duk abin da ka yanke shara ko me duka.
A'a, sai kike nan ba damuwa. Allah ya sa mu dace.
Na gode, Allah sa.
Ya kamata mu ɗan je mu sha ice cream ko?
Miji? Gaskiya ne.
To idan ki shiga, Allah ya sa da yana nan. Sai ya fito mu gaisa ko kuma ni in shiga mu gaisa.
Ok, to shikenan bar.
A'a, fito mana da Allah in samu in tafi, kin san sauri nake yi ba. Kina ina ne? A'a. Sai wani ɓata rai kike yi.
Jiya nake bin ka na ce ka tura mun ka.
Yanzu saboda Allah, saboda waƙa shine kike ta wannan ɓataran? Tun jiya na ga kina caccanja min fa. Waƙan nan kwana kike kina jin ta, ya kamata a ce kin haddace ta. Ok, shikenan. Na fahimci yanzu waƙa ta riga ta fi ni kenan, tunda na kawo waƙa ga baki ɗaya concentrate ɗinki ya koma kan waƙa, ba ma ta ni kike yi ba kenan ko?
Tunda aka ce sai ka dawo.
To ya haƙuri. Da ma wasu tsokanar ki nake yi. Wannan waƙar ai na karɓo ta ne dan ke, buɗe in tura miki.
Ni ka kawo in je in tura da kaina.
In baki ki tura? To tura, yi sauri, amma kin san tafiya zan yi. Yi sauri da Allah, fita zan yi.
To ƙawata, ni zan wuce, amma kin san me? Wallahi na ji daɗin maganar da kika gaya min.
To.
Wallahi na ji daɗi ba kaɗan ba, kuma insha Allah duk mijin da zan aura dole sai na kafa mai wannan ƙa'idojin.
Wallahi kin gani ai ana aure don jin daɗi ne, ba auren da za a je a baka da mafici da faskari ba kana fifita. Yasa kin gani nan ko ni zan yi aure ba zan aure tabbas miji talaka. Wallahi kin gani kalar hutawa ne ga jikinki, ke ma ya kamata kin ga jikinki kalar hutawa ne, ki je ki aure mai faskaren itace. Kin ga wannan ai ba shi ba ne ba.
Gaskiya ne ƙawata, to na gode.
To shikenan, ba damuwa, ni ma bari shiga daga ciki, na gode. Gida ya ji.
Lafiya lau. Ya alhamdulillah, na ganki da sassafen nan.
Lafiya kalau, da mama ta aiko ni na karɓa mata saƙon.
Wallahi gashi kuma ba a samu saƙon nan ba.
To ba a samu.
Faɗa mata. Wallahi dan yanzu haka ma yana fuskantar barazana ne a gurin aiki. Zan je in mayar musu da motar su. Eh, amma ki gaya mata zan zo in same ta.
Shi ke nan, matsala yanzu ne ba za a samu.
Wallahi ba za a samu ba, amma kar ki damu, zan je in samu mama.
Shi kenan, ba matsala, ka wuta sheni bara na koma mama sai na ƙarasa.
Ai gare ki shiga, za ta ji daɗi saboda na san ta hango ki ta windo. In ya so in kika dawo ki je ki fito sai in sauke ki. Sauko sai ki abin nan.
Minat, baki ce komai ba. Wannan dai kin ji ƙudurina tun ranar bikin Humaira da Abdul. Wannan abun yake a zuciyata na ga kin mini. Don haka ne tattaki na ɗauko ƙafa zuwa gurinki.
Wallahi ni na rasa amsa ma da zan baka. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Ina so ka ɗan bani lokaci. Ka san irin wannan abun ba a mai gaggawa.
Haka ne. Eh, amma dai ina so ki fahimci dai tunda kika ga har na ɗauko ƙafa na zo gurinki, ni ba wasa nake ba. Kuma zan ci gaba da sauraron ki, amma da Allah kar ki daɗe.
To ba damuwa.
To na gode.
Hello? Abokina, ya kai? Ina ƙofar gida ina jiran ka.
Ah, Abdul ne.
Haka da wuri haka?
Wallahi ai da ma ka kira ni kuma ina kusa kusa ne, kana kira na kawai fitowa ne.
Okay. Baka ji ba.
Ina jin ka.
Na zo na je wankin mota.
Eh.
Ina zuwa na kunna waƙar da taka ina ji.
Eh.
Wallahi wani mutum ya ce in tura mai wasu sunan matar shi kenan.
Kai! Kai, gaskiya Abdul, na ji daɗin wannan maganar. Allah ya kiyaye, sannan kuma Allah kiyaye hanya.
Allah kiyaye hanya. Ni direban mota yanzu aka sai wani Allah kiyaye hanya?
A'a, ba wannan nake nufi ba, kai ba Bahaushe ne kuma Hausa ne maka. Ai ba bai kamata a ce na zo na in maka wani dogon bayani akan wannan Hausa da ne maka ba, ya kamata kawai ka gane.
Na gode da addu'a.
Yawwa, na ce ba, wai a maganar waƙa na ta wani rabin da zami. Ka san wannan mutumi fa idan mun tsaya an masa tsare waƙa a tsare, an masa ita ta yi kyau ta yi neat. Allah za mu kwashe saboda za mu samu ba ƙananan kuɗi a hannunsa ba, kuɗi za mu samu daloli ma za mu samu a hannunsa.
To baka ji ba.
Eh.
Ai shiru ne na rabu da kai.
Yawwa.
In dai aka buga waƙar nan aka kwashe. To fa umaran nan da ake yayi ni ma fa ita zan tafi fa.
A'a Abdul, ba magana zuwa umara yanzu a tattare.
Ah, ba da Allah.
Allah ba magana zuwa umara yanzu a tattare da kai. Kai fa yanzu kar ka manta aure ne a gabanka. Yanzu duk wani abu da ka karumo haɗa za ka yi a hidima auren nan naka fa. Ai yanzu zuwa umara ba naka ba ne.
Haka ne?
A ai shi ne.
Kana nufin wai mawaƙi sai da wanka ke.
A ai yanzu mawaƙi ya shiga fotik ne ya haɗa kaya ya haɗa wanka ya fito neat. Ai mawaƙi sai da wanka.
Gaskiya ne, haka ne. Yanzu ya za to?
Yanzu zan ɗan shiga ciki, akwai wata waƙa da nake ɗan rubutawa. Zan ɗan yi ta. Yanzu zan shiga ciki in ƙarasa, idan na ƙarasa Animal Studio ɗin zan ƙarasa.
To shikenan, ni ma zan fita nan ne zan je wajen Umar.
Oke, yanzu wajen su zaka je?
Ai mana.
Daga nan ba studio ɗin zaka ba kenan.
A wajen Umar zan je sai na je.
To shi kenan, ya mawaƙi na ta ƙaraso?
Ta ƙara so tana nan kai take jira.
A to yanzu zan je.
Minat, Minat, ke ni fa na gaji da irin wannan iskancin da ke mun. Wannan irin rayuwa ne wannan muke yi. Sai ka ce ke ce mijin ni matar? Ya za ki dinga kina mun wasu irin ɗabi'u kamar zaman aure muke fa?
To ka gani fa ba zan iya ba. Wai ka manta da sharaɗin da na gindaya maka da alƙawarurrukan da ka ɗaukan min ne?
Wani alƙawari?
To gaskiya ka gani ba zan iya ba. Kawai in ka san ba za ka iya ba gara ka sake ni in tattara in koma gidanmu.
Ba haka ake ba to. Ai banda abinki, ai zama zami da ke. Ke da kanki zaki zo, ai ba a nitsa ake nuna ai. In mutum ya maka alƙawari bai cika ba kai ka sani sai ka nuna masa, amma ba kawai ki dinga irin wannan ɗabi'u ba kyan gani ba.
Kenan.
To shikenan, to shikenan, to mu koma. Kin dai ji kunya wallahi.
Yarinyar nan shiru har yanzu bata dawo ba tun ɗazu, me ya faru?
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum salam, dama yanzu nake magana.
Umma na dawo.
Allah ya sa kin tarar da shi.
Wallahi na same shi amma dai ba mu samu abin da muke so ba.
Da saƙo ba?
Ina tunanin ma tafiya zai yi.
To haka muka yi da shi?
Wallahi ina tunanin dai tafiya zai yi.
Yaushe kike ganin zai tafi?
Gaskiya ba zai daɗe ba.
To ai shi kenan, kamata ya yi dai ko jibi ya kamata na je na same shi.
In za ki je ko ya kamata ki je da wuri saboda kin ga ba mu san lokacin da zai tafi ba.
Tunda kin ga bai kamata mai tazariya a hanyar nan ba, yau kin je ni kuma in kuma koma. Zan je in same shi.
Tunda ba zaman kowa muke yi ba, eh za ki iya zuwa ki same shi ko da yaushe amma dai ki je da wuri.
Shi kenan. Yanzu hakan za a yi kawai, zo mu je. Gobe na je na same shi da kaina.
To ƙawata. Wallahi na ji daɗin ziyarar nan da kika kawo mu sosai.
Allah.
Wallahi. Kin san kwan gaya miki shawarar nan da kika bani? Ai in gaya miki na ɗau shawarar ki.
Allah.
Dan ina mai abin da ya fi haka ma.
Yasa na ga jikinki yayi lukui-lukui, jikinki yayi kyau. To wallahi da gaske nake.
Allah ko ƙawata? Gaskiya ne to shikenan na gode ki gaida gida.
To ni zan wuce gida. Gida.
A'a. Habib!
Namijin duniya ya ake ciki ne.
Abba kai kuma shiru tiran da muka haɗu da kai.
To ya za a yi, ka san lamarin ne wallahi sai haƙuri.
Abba Habib, Abba Habib.
Wallahi yanzu ma wai na taho ne na ce da yau dai bari in biyo mu gaisa. Mutuncin nan dai.
Masha Allah.
To ya kwana biyu?
Alhamdulillah.
Ya lam.
Allahu akbar. To ya gida?
Wallahi lafiya lau, to ya aiki.
Ya amarya?
Ba amarya lafiya lau, ai ba daga gurinta nake ba, in daga gurinta nake ai ba ta bani na zo ba.
A ba haba da Allah.
A kai bari mana kawai dai.
Habib kenan.
To wallahi to kuɗin ne yanzu da an kira ku ayyuka sun muku yawa. Shi yasa ma nake tsoron na kira ka, nace dai yau dai Wannan zumuncin dai da ake cewa ban yi shi ba, yau dai bari na zo na yi shi.
A hakan yayi kyau sosai, na ji daɗi sosai wallahi, alhamdulillah.
To ya kwana biyu?
A haba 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 Habib, ba wannan magana.
To shi yasa ma ne maka uzuri.
Ka kira ni a waya in ga kiran ka, ai ko me nake zan ka zan ɗauka.
Ya aikin?
Alhamdulillah.
Ya lamura?
Lafiya alo wallahi.
Wallahi bari zan wuce ne dama na ce dai bari in biyo mu gaisa. Dai yau ne na yi ziyarar nan dai da kake zolaya ta.
Haba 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 Habib. Baka shiga ciki kaga abubuwan yadda suke ba, kawai sai ka wuce kuma.
Kar ka da. Zan zo zama na musamman in ya so har gida ma sai mu. Ka gane? Yanzu ma ina sauri ne na ce dai yau dai bari na biyo mu gaisa.
To shikenan, nagode fa. Nagode Habib, nagode sosai.
Namijin duniya na bari je.
Nagode. Okay, sai mun yi waya.
Aha.
Nagode.
To, ni ina jin ki ne, ni wannan kowane sharaɗi ne faɗe shi.
To gaskiya ni sharaɗina na farko shine gaskiya mun yi aure ba zan riƙa girki ba. Kuma sannan ni ba za a ɗauko min 'yar aiki ba, sai dai a riƙa siyo abinci daga waje.
Wannan kin yi daidai. Dama ni ma ba so nake ki riga girki ba, kar ki je ki tsufa.
Sharaɗina na biyu kuma shine kamar yadda ƙawayena suke zuwa gida su wuni. Sharaɗina na biyu shine kamar yadda ƙawayena suke zuwa gurina mu wuni muna hira. Haka in mun yi aure za su riƙa zuwa sai sanda suka gaji da zama su tafi.
Ai in gaya miki, idan kina so ma sun zo su kwana. Eh, in kina so idan suka zo su kwana uku, huɗu, biyar ma sannan su tafi. Ai duk wanda zai zo ɗebe miki kewa ma ai ni shi nake so ai.
Ba damuwa?
In dai waɗannan ne matsaloli baki da matsala ai. Abinci kuma dama ni ma na fi son mu je mu daga siyowa a waje, ga gurare na an buɗe guraren sai da abinci na turawa a kayayyakin gina jiki.
To ba damuwa.
Ba wani matsala.
Assalamu alaikum. Ya dai?
Masha Allah na sannan ka da zuwa.
Ba wanda ya zo nema na ne?
Kai ma dai da an zo da ka fi kowa sani.
To ai saboda na san an zo neman nawa ne shi yasa na tambaye ki an zo neman nawa.
Ni ban ga kowa ba, ba wanda ya zo.
To an zo kin sa headphone a kunne kina ta jin waƙa. An zo ana ta sallama baki san ma me ake yi ba.
Wallahi ban ji shi ba to.
To shikenan, dama akan tafiyar nan ne da zan yi Lagos. Za mu yi tafiya, za mu yi sati ɗaya, shine nace dai barin gaya miki. Shine suka zo suka abin nan.
Kai dai ka ce akwai abubuwan da kake ɓoyin ba ka so ka faɗa min.
Kamar hasashen ki ya so ya tabbata. Na so dama in biya ta wajen mawaƙin ki ne kuma Allah bai ba. Shine dai.
Ka ga da zan samu ne da zai yi da tafiyar nan mun yi tare.
Mu yi tafiyar nan tare saboda ni ne Romeo. Duk fa maza ne a tafiyar nan. Kuma haka kawai sai in ɗauki matata ni in ce zan tafi da ita.
To baka ji me na ce maka ba, da zai yiwu.
Ba zai yiwu ba. Ni ma dai ya kamata a tura mun waƙar nan in ji.
A'a, ni ba zan baka ba, kana da shi a waya ba.
Abu na goge.
Ka goge sunan nawa.
Na bayan ki ne. Ki kawai tura tura ne. Ni da waƙa ce.
Ai wallahi ke baki da mutunci. Gaba ɗaya kallon ku nake. Tunda ne aure baki tako kafa kikin zo gidan nan ba.
Ai ni dan faɗa haka ƙawata. Tun da kika yi aure duk kin manta da mu.
Ke san yanzu ni a ƙarƙashin wani nake. Dole sai na nemi izini zan fita. Ni tunda na zo ma gidan nan ban taɓa fita ba. Dole kin ga sai ya bani dokar fita. Bai bani ba kin ga ba zan je ba. Ba inda zan je.
Tab, ni ba a ƙarƙashin wani nake ba. Jakana sai ta yi kwana nawa ba ni da ko sisi.
Haba, ina samarin naki? Kar ki ba da mata mana. Ina samarin naki? Ai haƙuri lauya.
Ba wani lauya, gaskiya ne kawai na faɗa.
Mun fa haka ne fa ko?
Ƙawa, waya na ga duk kin canja.
Wallahi dole na canja. Saboda Abdul ne zai yi tafiya zai je Lagos. Sati ɗaya zai yi dawo shi sai ga gaba ɗaya din na zama wani kala wallahi.
Kawai mijinki kawai dan da ya tafiya kawai sai ki bi ki tayar da hankalinki?
Ke, me ki san fa aure ba? Aure fa da daɗi fa.
Allah? Allah ya sa mu a ku.
Ke dai amin. Ke ma ki ɗaga ki ji daɗin shi. In mijinki zai tafiya ko ke kuka ma na san zaki raɓe raɓe.
Allah ko?
A'a, Allah ya kai miki naki ki ɗage.
A'a. Ya na ganki kin zo kin kwanta da ranar nan.
Babu wani abu da yake damun ki kuwa? Ina tunanin akwai abin da yake damun ki. Akwai wani abu da yake tattare da ki. Alamu yana nuna haka.
Babu abin da yake damuna. Kawai abin da yake damuna kawai ba na jin ka a kusa da ni, shi yasa abin yana.
To amma dai ni dai gaskiya dai alamu yana nuna akwai wata damuwa da take tattare tare da ki. Duk ba nan gizo yake saka ba.
Duk ba nan gizo yake saƙa ba, ni wannan tafiyar ta aka ce wallahi ta tsare ni.
To ai dai akan wannan tafiyar ne ba sai in ɗauko yarwarki ta taya ki zama ba?
A'a.
Ko
Ka batta. Ka san ba na son hayaniya, na fi son ni kaɗai in zauna. Kai ma ɗin kaga dan ka zama min dole ne ba yadda zan yi.
To shikenan. Bari in zo in ce a cire sunana in ya so in fasa tafiyar nan ba sai mu kasance ko da yaushe tare
A'a. A'a. Allah dai ya kiyaye, ni ban ci wannan kaka ce na hana ka tafiyar ka.
ba.
Rashin jin daɗi ne dai zan je.
To tashi ki zo, kin san dai yau ranar ki ce tunda tafiya zan yi ko? Isa ki abin nan.
Amma kin fito ne? Tafiya za ki yi?
Tafiyan nan na fasa, ke za ki koma.
Kuma da dai kin je da kanki zai fi bayarwa.
Ki koma. Ki je ki same shi ki ce ni na daɗa turo ki. Maganan kuɗin nan na alkawari na yara da kuɗin makarantanki ya haɗa i baki ki kawo min. Duk da na kira wayarsa a kashe, in kika je ko flashin ki min na yi magana da shi, in kuma so ike sai raina ya ɓaci iyi to shi kenan.
To zan je, idan kuma na je bai bani ba fa?
Tun kafin ki je hakki ne mana baki, kuma in kika je bai bayar ba zai baki. Kar ki damu, ke dai shirya ki je.
To shi kenan, zan je.
Kina zuwa ko flashin ne ki min na kira shi ne magana da shi. Ai wannan shashanci ne. Kullum ka riƙa magana da yara amma su riƙa mai da kai kamar ƙaramin yaro.
Assalamu alaikum. Matar yaya.
Wa alaikum salam. Yar gidan yaya.
Ya gida?
Lafiya lau. Lafiya ƙalau.
Yaya yana nan kuwa? Allah isa da yana nan, dan na duba gate ban ga motar shi ba.
To baya nan.
Ko dai kin ɓoye shi a wani wajen, ki gaya min gaskiya.
Wallahi baya nan. Ba zan faɗa miki inda yake.
To ai shi kenan, dama Umma ce ta aiko ni wajen shi.
Ai na ɗauka da kika shigo baki ga motar shi ba za ki iya komawa. Saboda dama ni ba gurin kike zuwa ba, gurin yaya kike zuwa. Ni ban san me yasa ba. Gidan yayan zaki.
A'a, me yayi zafi haka?
To ai kin ga na riga na rantse miki, sai ki zauna har sai lokacin da ya shigo gida.
A'a, ba zan zauna ba ma, tafiya zan yi.
To sai ki tafi, daman ba gurina kika zo ba, ki zuwa gurina, sai ki tafi. Kice ina gaida Umma.
Sai an jima.
Sai an jima.
Na daɗe ina jin labaran soyayya da mafi.